Har yanzu dai ana ci gaba da tafka muhawara kan badakala da kuma ɓatan daban da zinariyar jamhuriyar Nijar ke ci gaba da yi, bayan da aka zargi cewa an kama wata zinariya kilo sama 1,500 a ƙasar wato Ethiopia a Habasha. Yanzu haka dai da dama daga cikin 'yan Nijar na ci gaba da bayyana ra'ayinsu dangane da ɓatan dabo da waccan zinariya da ake cewa ta Nijar ce ta yi, bayan da shugaba Janar Tani Abdurrahmani ya bayyana cewa waccan zinariya 'yan Nijar ba su da masaniya. Kuma yanzu haka ana kallon cewa akwai buƙatar cewa Nijar ɗin ta ƙara tsaurara tsaro, musamman ma ta fuskar haƙan ma'adanai da za a iya cewa ake yin safarar su na Nijar ɗin zuwa ƙasashen Turai. Alhali kuwa wasu da dama daga cikin masu waccan safara ba sa yin sa akan izini da kuma yadda doka ta tanada wajen fitar da zinariyar ta Nijar zuwa ƙasashen waje. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a labaranmu na yamma na jamhuriyar ta Nijar. Yau kuma za mu tattauna ne dangane da batun tattalin arzikin jamhuriyar ta Nijar da ma yadda ake haƙar zinariyar ba bisa ƙa'ida ba, wanda hakan ya sa hukumomin tsaro da ma zuwan gwamnatin ta sojojin Nijar ta tabbatar da cewa za ta dakatar da lasisin, kuma tuni har ma an fara aikin dakatar da lasisin kamfanonin da ke haƙar ma'adanan wanda suka haɗa da zinariya da kuma uranium. Yanzu haka dai za a iya cewa da dama daga cikin kamfanonin da suka shafi ƙasar Faransa an daɗe da dakatar da su da ma ƙwace lasisin su, inda abin da ya rage shine kamfanonin da ke ƙasar China, wanda su ma kuma sojojin sun tabbatar da cewa za su yi zama da su ne na musamman domin haƙar zinaren akan ƙa'ida da ma yadda ya kamata. Kuma ana sa ran wato haƙar zinaren za ta dinga kawo ma jamhuriyar ta Nijar riba mai tsanani. Sannan kuma za a sake zama ne tsakanin kamfanonin na ƙasar China da ita jamhuriyar ta Nijar domin dai ba su sabon tsarin haƙar zinaren. A lokacin dai shugaba Muhammad Bazoum ana haƙar irin wannan zinare, kuma akwai kamfanonin Faransa da kuma na ƙasar ta China kamar yadda suke a yanzu haka. Sai dai kuma sojoji ba su amince da sauran kamfanonin ba, bayan da wani rahoto ya tabbatar da cewa a kowace rana ana kwashe wato zinariyar jamhuriyar ta Nijar ɗin sama da kilo 1,000, wanda hakan wato ya tabbatar da cewa akwai zinariyar da albarkatun. A yanzu haka dai hankula sun karkata dangane da nemo mafita domin wato dakatar da zirarewar arzikin na Nijar zuwa ƙasashen Turai.